Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an gano cewa jam'iyyar ADC na fuskantar barazanar rikici kan rabon takarar Kano gabanin zaɓen 2027. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar NDC na fuskantar yiwuwar rikici mai tsanani yayin da ake shirin babban zaɓe na 2027 sakamakon saɓani kan rabon takarar makami a jihar Kano. Rahotanni sun nuna cewa rikicin ya samo asali daga takun sakar da ake yi tsakanin tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, wadda yanzu shine ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na NDC, da wasu tsoffin jigajigan jam'iyyar. Jaridar Tribune ta wallafa cewa majiyoyin sun bayyana mata cewa shugabannin NDC na ƙasa da jagoran jam'iyyar Sanata Seriake Dickson na ƙoƙarin takaita tasirin Kwankwaso a Kano. Wata majiya ta shaidawa shugabancin jam'iyyar ya shiga rudani kan ko zai bar Kwankwaso ya mallaka kusan dukkan tiketin takara a Kano ko kuma ya ba waɗanda suka kafa jam'iyyun farko damar samun wakilci. Kwankwaso ya riga ya samu tiketin kujerar sanata da na majalisar wakilai, sannan wadda yake goyon baya Aminu Abdulsalam Gwarzo shine ɗan takarar gwamna. Hakan kuma Nasiru Yusuf Gawuna da ya shiga NDC daga APC bai samu abin da yake buƙata ba. Ta kara da cewa duk da haka Kwankwaso har yanzu yana neman damar zaɓar 'yan takarar dukkanin kujeru 44 na majalisar dokokin jihar Kano. Majiyar ta ce shugabancin NDC ya yi mamaki yadda Kwankwaso ya ki amincewa da buƙatar da ake masa na mika kujeru biyu na majalisar jiha domin sulhu. Rahotanni sun ce yayin da saɓani ke kara kamari, Kwankwaso ya fara tattauna da shugabannin jam'iyyar PRP, inda ake zargi wasu daga cikin magoya bayansa za su karɓi fom ɗin takara ƙarƙashin jam'iyyar. Wata majiya ta ce ana zargin Kwankwaso ya yi ƙoƙarin jawo ɗan takarar shugaban ƙasa na NDC zuwa PRP, yana mai cewa jam'iyyar ta fi shahara a arewacin Najeriya. Sai dai majiyar ta ce Peter Obi bai amince da wannan shawarar ba saboda yana ganin lokaci ya kure domin sake shiga wata jam'iyya tare da fafatawa da Donald Dunke. Hakan kuma wasu jigajigan NDC a Kano sun fara barazanar ficewa daga jam'iyyar saboda abin da suka kira gazawar shugabancin kasa wajen shawo kan rikicin. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.